A dangare.
Mata a dangare.
Mata a dangare, gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare, shiri na mata.
Shiri na mata.
Mata a dangare, shiri ne na mata. Dan ci gaban ku yan uwa, kun ji mata. Shiri ne da za ya saita tsari na mata. Shiri ne domin dukan dabarun ku mata. Shiri ne da ke nusar da ku duka mata. Shiri ne da ke faɗakar da duka mata. Ku garzayo ku zauna ku kalle shi mata. Domin shirin gaza ya amfane ku mata. Shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare, ku gan shi mata.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shiri ne da muke kawo muku su a kowane mako. A cikin wannan shiri namu na Mata a Dangare akwai abubuwa da dama domin ƙaruwar mu mata. Kamar su ilmantar da ku, wa'azantar da ku. Kuma a cikin wannan shiri namu akwai abubuwa da dama wanda mu mata za mu koya kamar su ado, kwalliya, gyaran jiki da dai sauran abubuwa da yawa. Ba zan dai ja mu da nisa ba, zan so in sada mu da baƙinmu na wannan mako. Malama
Amina Adam Ibrahim.
Da kuma baƙwarmu
Yasira Biyola.
To, masu kallon mu, har yau dai muna cikin wannan shiri namu mai suna Mata a Dangare. A yau kuma za mu tattauna akan ƙaryayyakin mata. Me yasa mata suke ƙarya? Ko kuma wasu matan ma suna ɗaukan kansu inda Allah bai kai su ba. Menene dalilin da ma yasa matan suke yin ƙarya? To, malama, za mu so mu ji daga gare ki.
To, assalamu alaikum. Abin da ya sa mata suke ƙaryayyaki shi ne, kin ga wata tana da ƙawaye, wani lokacin a makaranta su haɗu da ƙawaye sun taso tare, ke iyayenki ba su da kuɗi, ita iyayenta suna da shi, ko kuma tana da wannan ke baki da shi. To duk yadda za ki yi ƙaryar nan, ko na maƙotanki ne sai kin karɓo, a ce ke ma kina da shi, to sai ki ta ƙoƙarin ki wani abin da ba shi kenan ba, sai kin yi ƙarya dole. Ko kuma saurayin wancan na da mota, ke ma sai kin saurayi mai mota. To duk yadda halin da zaki shiga, ki aro kaya, ki aro kuɗi, a zo a ta rigima da ke. Ke sai kin yi ƙarya kin nuna ke ma big girl ce. Kin ga ai wannan ba daidai ba ne. To irin wannan ƙaryayyaki shi ne mata suke yi. Ƙaryayyaki dai daban-daban, sai dai a ɗan ɗauko wani amma ba zai faɗi duka ba.
To, su okay, matan yanzu ƙawaye wani sa'in suna ganin ƙawayensu sun yi abu ne, su ma suna son a ce su ma sun yi. Shi yasa dalilin da yasa suke tunzura kansu su yi ƙarya, wasu ma suke kai kansu inda Allah bai kai su ba. Duk ƙawayen ne suke ja musu suke tunzura kansu?
Wannan haka. Da ƙawaye da kuma samari. Yanzu misali zan miki, a ce ni ban da saurayi ko kuma ina son ga saurayi na babban mutum ne ko babban yaro ne.
Eh,
To shi kuma kin ga ai ba zai so a ce ke ba babban yarinya ba ce ba.
gaskiya ne.
To duk halin da zaki shiga ki ga ke ma kin zama babban yarinya, to zaki zama. Ko kuma su ma mazan in dai aka ce ke ba babban yarinya ba ce, to ba za su kula ki ba.
To, su ma sun fi son babba harka.
A'a, tsami ce ai ke. Ba za su kula ki ba, sun fi son babban yarinya. Don haka ƙarya iri karɓo wayar wancan, ɗauko kayan wancan, yi kaza, yi kaza, ki haɗa dai ya ganki eh kin yi daidai, shikenan buƙatar ki ta biya.
To kenan dai yanzu idan zan fahimta, wani sa'in ƙaryan ma su mazan su suke sa matan su yi ƙaryan, su matan suna son dan su burge su.
Dan su burge.
Dole sai sun yi ɗan yin ƙaryayyaki, baby na je na aro kayan ƙawata na zo na saka, ni ma na fito kakas, yanda idan an gani za a ce ma ni babbar yarinya ce.
Gaskiya ne wannan.
To kenan yanzu dai ina inda fuskanta ki shine yawancin ƙaryan yana samo asali ga ƙawaye ko kuma samari.
Samari, eh. Samari ne ko ƙawaye su ne za su saka shi a cikin wannan halin.
To su me yasa matan lallai suke biye wa samarin ko kuma ƙawayen?
To ke yanzu kaman budurwa a ce ba ta da saurayi ai abin jimama ne. Kisa kuma mu muna da wani abu, ba za mu bar kanmu a inda Allah ya ajiye mu ba, dole sai mun kai kanmu inda ba mu kai ba. Shi yasa to kin ga dole za a yi ta ara-ara, a yi kaza, a yi kaza, abubuwa dai ga su nan da yawa.
To kuma ƙaryan baya jawo musu matsala irin in je in aro kayan ƙawata in zo in saka, gobe na fito, yau na fito na yi ado, duk irin wannan baya babu wani meye aibinsa?
Ai akwai aibu sosai, ai ba kullum ƙawa za ta jure ɗaukar kaya tana baki ba.
Ba kullum ba ne ba. Ke ki ko dan mata ita tana samun kila ta nema da ƴar ta samu, ke kuma yau ki je ki karɓa, gobe ki je karɓa takalmi, sarƙa, ɗan kunne, kaya, ai ba za ta jure ba. To shine sai ki ga wata tana shiga wani irin hali, ta je ta karɓo kuɗin wancan, ko ta je shagon can ta karɓo atamfa, ta je can ta karɓo leshi, kiga an zo an ta rigima. Duk saboda irin wannan ne, saboda ta yi saurayi ko ƙawaye, manyan ƙawaye ko manyan samari. Wannan shi ne dalili.
To malama Yasira, fa kin ji abin da ce akan kayayyakin mata. Yawanci kayan mata ta ce sun samo asali ne ga ƙawayensu ko kuma samari. Yanzu a ce ni ina son burge saurayina, idan ban da kayan da zan saka in fito ya gani ni ma dai babban yarinya ce. To lallai lallai sai na je na aro a gurin ƙawata saboda ni ma in yi ƙarya ya gani kamar sauran 'yan mata. To ke kuma me zaki iya cewa akan wannan?
Kamar yadda ta faɗi ne haka ne. Dole ne a ci shi ma saurayi in bai ga the best ba, ai bai zai saurare ni ba. Ko ma kallo sau biyu bai zai ba. Amma yau ya gani na sa atamfa mai kyau, takalma mai kyau, sarƙar wuya mai kyau. Kuma dole an jima zai ƙara so.
To wai yanzu su 'yan mata ƙaryansu ƙaryar iri-iri ce, da wani irin ƙarya da wani irin ƙarya 'yan mata suka fi yi?
Alhamdulillah. Irin ƙaryar da dai na san mata za su yi, bai zai wuce na kayan da za su sa a jiki ba. Don abin da ka ci a cikinka ba wanda ya gani. Da ba dai na fuska ne a ga jikinka tsaf tsaf, ka sa kaya mai kyau, handbag mai kyau. An ganki wani na zuwa wajen ki, saurayin da ke zuwa wajen ki shi ma kala ne na shiga cikin mutane. To shi ne dai ƙaryar dai bai zai wuce nan ba.
Samari su ma su zuba nasu, 'yan mata ma su zuba nasu. Na ga saurayi na ɗan kwalliya, ni ma dole sai na zama 'yar kwalliya.
Yawwa. Dole ki ma sai ki zama kwalliya.
To amma fa ina da tambaya kuma a nan. To wai shi wannan ƙaryan iya 'yan mata ne suke yi ko a'a akwai matan aure ma suna ƙarya?
Ai har da mata. Ai ƙarya mata fa aka ce miki, kin ga jam'u kenan.
Eh to ai abin da yasa na tambaya saboda an ce kin ga an ce ƙarya, to sai na ga to su matan aure ƙarya me za su yi?
Haba, ai suna da ƙarya su ma matan aure.
To su ma da nasu.
Duk kuma asalin ya taso daga ƙawa ne. Misali yanzu ina son mijina kuma ina son in zauna tare da shi. Duk abin da na ga ƙawata ta yi tana burge mijinta, dan mijinta fa take yi. To ni ma zan yi da in burge mijina. In kuɗin cefane aka bani zan rinƙa tara in tara in je in haɗo wasu in haɗa. In waya ce babba na siya na burge mijina. Idan kaya ne na siya na burge mijina. In kuɗi ya ban na cefane bai ishe ni ba, kuma abin da nake so in yi kuɗin ba zai kai ni ba. Sai in haɗo in kakkarmo da bashi da mai da masa abin da zan burge shi. Wannan ai ƙarya ce. To amma in za ki yi abin da kike da shi a hannunki, to za ki samu zaman lafiya a rayuwarki.
To su mazan ne ba sa yi wa matan nasu na gidan da yasa matan suke ƙarya, ko kuma su matan me yasa suke yi?
Ƙaryar ce kawai in an saba ta an saba ta sai an yi. Yanzu wani kin gane idan miji yana da mota, za ki ɗan tafi unguwa fa bai taka kara karya ba saboda ki haɗu da ƙawayenki a can.
Za ki so a ce ya kai ki.
Ba ma ya kai ki bai baki motar.
Ya ba ki mota ki tafi.
Sai ya baki mota, kuma in bai baki motar nan ba sai ki ga ya zama tashin hankali, to dole zai haƙura da abin. In wani guri zai je zai zaki ce bari in je in ajiye ka. Sai ita ta ajiye shi fa, sannan ita ta je gurin ƙawayenta a yi biki.
Kawai ita dai a shiga da mota dole dai.
A shiga da mota da an tashi zo in kai ki gida, ta cika mota dam ta kai wancan ta kai wancan, ita mai mota. Wannan ai ƙarya ce. To amma za ka yi haƙuri za ka ci rayu burin riban zaman duniya. To amma ba za su iya ba.
Gaskiya ne. To, kin ji fa abin da ce ƙaryar matan nan dai suna da yawa iri-iri. To sai to ni abin da ban gane ba. Yanzu akwai wasu 'yan matan da suke yawanci yanzu na ga dai irin akwai 'yan mata wayoyi haka ko kuma wasu 'yan mata yanzu kala kalan ƙaryar da kika gaya mana 'yan mata suna yi. Har da irin su wayoyi da ƙaryar nuna gida da ƙaryar motoci, su ma 'yan mata dai suna yi?
Sai suna yi. Akwai wacce yanzu da za ki bi ta kan titi tana wucewa, ina gidanku, za ta zaɓi gidan da ya fi kyau a layin, za ta yi pointing shi ne gidansu.
Ta ga saurayi shi ma ya zo da babban harka.
Yawwa! Kuma tana da gaskiya.
To me
Idan ta nuna daga gida bai zai zo ba.
abu zai dawo ba.
A'a, bai zai dawo ba, kowa ba ne zai dawo. Amma kin ga ta nuna babban gida, in ma dama zai bata 10,000 ne, in ya ga gidan da ta fito ne ce kai gara in ƙara bata 50,000.
To!
To kin ga ƙarya yayi amfani.
Shi yasa kenan mata suke zafafa a kan ƙarya.
Shi yasa wasu suke haka. Sai dai wasu ko bai zama lalle idan sun yi ƙaryan su cimma burinsu ko abin da suke harar ba. Yanzu idan ya zo ya gane, kin ga abu ya taɓarɓare, ba baya ba kuma wanda ake hari, abun ya watse. Ƙaryan dai suna da yawa, suna da yawa gaskiya. Kaman ko waya, yarinya idan wayar ta in Nokia ne wataƙila ƙaramar waya ce a hannunta ko ta China, wannan masu shegen ƙarar, sai ta shiga maƙota sai ta karɓi babbar waya. Kin ga yanka babban waya a hannunta, in ya tashi canja mata zai canja mata wanda ya fi wannan ne, kin ga an ci gaba.
A to kice ke ba laifin matan ba ne, mazan ne suke sa su su yi ƙarya.
A'a, ba su da laifi wallahi, ba su da laifi. Ni kan a yanda nake gani nawa gaskiya matan ba su da laifi. Don wa ake ado? Don maza ake ado. Don su ake siyan atamfa mai tsada, turare mai tsada, amma dai kuma kuɗin daga jikinsu zai fito. To ya za ki kuɗin ya fita daga jikinsu? Dole sai kin nuna ke ma mai class ce.
Sannan kuma zai.
Idan kika nuna ke baki da aji, haka zai ɗauke ki a mara aji.
Yawwa, kin ga hutun biki ba sai ya baki komai ba, amma kika nuna ke ma mai buƙata ce, ya sai ya kashe miki da kyau.
To yanzu dai idan zan gane ƙaryayyakin matan ma suna da yawa kenan, iri-iri ne.
Akwai mai amfani, akwai mai amfani, akwai mara amfani.
Akwai mai amfani. To wanne ne mara amfani?
Mara amfani shine wanda na faɗa yanzu za a ce kin nuna gida babba, ranar da zai zo bai gaya miki yana zuwa ba, daga zuwa ya tura a je a kira wance. Wataƙila na wayan ki ranar ko ba a kashe yake, wani abu dai makamancin haka ya faru. Ya aika gida ce ana buƙatar wance, sai a ce wace ce wacce a gidan ba gidansu ba ne. In kuma dama gidanku a layin da yake sai a yi kwanci gida.
A ce ga gidan ku can.
Kin ga bai zai sake dawowa ba. Wani kin kuma dama ya saba baki mai yawa. Gashi kin mishi ƙarya zai dawo ne bai zai dawo ba.
To gaskiya wannan ƙarya mara amfani.
Yawwa, wannan mara amfani.
A to ai to kin ga kenan idan da laifin mazan da laifin matan, ko ni ne yanzu na ga dai sai na ɗan fito na ɗan maka ƙarya fefes fefes za ka iya ban mai yawa, ai to sai a ɗan saya saboda a samu.
Yawwa, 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 kin ga in matan aure ne kuma a ce ku biyu ne a gida, kin shiga ɗakin ƴar uwarki kin ga gadonta mai tsada, TV ta mai tsada, ke ma ya zaki? Dole ki duk abin da kika yi kika san dai zaki haɗa kaya, ba kowa ba ne zai cire kuɗi ya baki ki je ki siyo TV ki ajiye a ɗakin ki. Ba dai zai fita waje ba, baccin gida zai ina ruwan shi da TV ki.
Shi ba ruwansa.
Ba ruwansa.
Ke kuma kina nan ɗaya tana zum ta nemi ki.
To sai ki yi tunani wataƙila kada wancan saboda TV nan da ya sa yake bayar yake ba ta attention. Ke ma za ki je ki haɗa ƙarya da gaskiya a gidan kuma yayan ki ko wani ɗan uwanki ne mai kuɗi ya baki kuɗi ki zo ki haɗa ki kawo, ko kuma dama yana baki kuɗin cefane ki rage. Ran da ya zo ya gane kina ragewa kin ga kin shiga uku. Shi ne dai matsalar ƙarya. Amma ƙarya ko ina akwai su, da su matan auren da waɗanda dai suke yawwa, duk dai akwai shi.
Da ƴan mata. To yanzu me ni a tunanina, amma dai ai kamar ƙarya yana da aibu. To kuma ya za a yi su matan su daina ƙarya, ko kuma me shawarar ku ga mata masu ƙarya?
To ai baki sani ba, wani ƙaryan asali yake samowa.
To
Ka tashi kaga gidanku ma ƙarya suke. Me ƙarya auren ƙauyar ki ta tashi ba su da abin da za su kai mata. Ko kuma abin da za su kai mata ɗin ba yabo babu fallasa, ba za a zage ku ba, eh, amma sai su ce sai fa sun yi wannan ƙaryar.
bai taka kara ya karya ba. Eh.
A je a siyo kaya, ba ma siyowa ba, a kar an siyo kayan a ba da rabin kuɗi, rabin ba za a bayar ba. Sai a zo a kawo wa mace, sai bayan kwana 2 ko 3, ba za dai ta daɗe a gida ba, ƙarƙarin ta daɗe wa duniya sati ɗaya mai kaya zo, dama an ce mishi bayan kwana 3 ne ana tunanin za a haɗa kuɗin biki, babu. Ya zo ya ta tijara, ya je gidan mijin, kuma daga nan kin ga ai ta tijara har aure ya zo ya mutu. Wannan ai ƙarya ce.
Gaskiya.
Amma in kika kina da abin ki daidai gwargwado, ko iyaye kuka ga kuna da daidai gwargwado, in za ku kai mata ku kai mata, sai auren ma ya fi albarka.
Gaskiya ne.
To ka tashi kaga iyayenka suna yin haka, suna ƙarya, in ga ƙawayensu ne sun can suna ƙarya, ke ma ai zaki ina ganin zaki abin arziki ne. Wannan shine kawai.
To yanzu menene shawarar ki ga mata masu yin ƙarya?
Ni dai shawarar da zan ba mata masu ƙarya shine wannan abu ba hanya ce mai ɓullewa ba. Saboda duk mace da take ƙarya wallahi ƙarshen ta ba shi da kyau. Sai ki ji wata a gaban ki tana daga tana kusa da ki ba wance, wallahi yanzu nan na dawo daga America, ko wallahi London na je, me mota ta yi ta samu matsala, ko tayan keke ba su da shi.
Amma kuma za a shirya.
Wallahi sai ki kalli da ki ce wani irin ƙarya ne wannan? To in ban yi ƙaryan ba ai ba kanta. To kuma ƙaryan ba cinyewa ba ne, kawai ki haƙuri da abin da Allah ya baki, sai ki ga kin cimma burinki a rayuwa. Amma in dai kika ce zaki ƙarya, babu inda zaki ci. Ke baki abin da ya kamata ba, kuma ga mutane bashi. To nan dai asiri dai kawai. Ba wani kwanciyar hankali ke ma da tare da ke in dai ƙarya zaki. To kina tsagwal, kin kasa zama guri ɗaya. Duk inda kika baki sai ki bi wancan unguwan ba kin karɓi bashin su.
Kina tunanin idan kika ba za a tare ki.
Dole sai kin riƙa cancanza hanya, ƙarshe ma sai dai ki bar unguwar.
To, kin ji fa ita shawarar da za ta iya ba masu ƙarya, ko kina da wani abu za ki iya ƙarawa a kai?
Sosai. A nawa gani ya kamata su ma iyaye su fahimci hukuncin aure saboda a rage yawan ƙarairaki tsakanin mata. Kin riga kin san ƙarfin ƴarki. Bai kamata ce idan auren ki ya tashi ce lallai sai abin da kika gani a kai wa ƴar wane, ke ma sai lallai shi za a ma ƴarki. Yawanci ake samun fitinan nan daga wajen mata ne. Su iyaye maza ba ruwansu.
Iyaye.
Iyaka yawwa su abin da suke da shi su za su bayar. Fitinar dai dama a wajen mata ne. An ga auren wacce an je an siyo mata gado na ƴar Dubai ko ƴar Ethiopia ko ƴar India. Ke ma ce dole sai an miki haka. Me ya kawo dole? Ba dole. Ki dai daidai ƙarfin ki. Da kika daidai ƙarfin ki kika kai idan bai mishi ba lokacin da kike sabo sabo amarya ma sai ya canja miki.
In an kwana biyu ne ila ɗan fara yawa.
Yanzu dai a taƙaice dai iyaye suna contributing akan ƙaryan ƴaƴansu, su ƴaƴansu suke tashi da shi za su je gidan mazaje su ringa yi.
Yauwa, sosai, sosai. Kin san yarinyar ki ga aikin da take ko kuma ba ta aiki, amma kin ga babban waya a hannunta aka da samu. Ƙarya ta yi ta samu. Ba kowa ba ne zai ɗauka kawai haka ya baki. Dole sai da wani dalili. Amma da kika samu ƴar ido, bayan da za a ce kin aiki ƴa ta fi ƙarfin ki, wannan ƙarya ne, sai dai in tun daga fari kika sake mata. Shi ta girma da shi, to in dai har ta taso da shi ba da za ki kuma. Ba su iya magana suka ce wai itaciya tun daga ɗanye ake farawa. Yawwa, in ya riga ya bushe sai dai ya karye gaba ɗaya, kin ga an yi asara. So tun daga farkon nan kar ki bar ta so ya sa ki bar ta ta yi abin da take so. An san dole uwa ta nuna ƴarta tana so ko ɗanta, dole ne wannan. Amma ya kamata ki dinga tunani, idan kika nuna mata son nan sosai za ta yi abin da ta ga dama. Amma idan kika nuna mata kai ka so, kai ka kira ka duniya sai su so shi, yawwa, to zai taso da tarbiyyar da kike so.
Duniya ta so shi, gaskiya ne.
Wannan duk maganar ƙaryayyakin nan duk bai zo ba. Ta ga abin da kika koya mata a gida ta taso da shi. Ba za ta zo ta koyi wani abu daban daga wajen ƙawaye, ko da ta ɗiba wajen ƙawaye gidan ki take kwana za ki kwaɓe ta. To dai shawarar da zan ba da kenan.
To, Ubangiji dai Allah ya ba mu ikon gyarawa. Mata don wannan duk dai tattaunawa dai akan ƙaruwar mu ne gaba ki ɗaya.
Amin, amin. Sosai.
To, masu kallon mu, ina fatan dai mun tattauna da muka yi da baƙin mu ne yau da muke tare da su. Har iya yau dai muna nan a cikin wannan shiri namu na mata a gari. Za mu ɗan leƙa daga waje domin mu ɗan ji ra'ayoyin wasu akan ƙaryayyakin mata.
Sunana Hani SU, wato Hannatu Shehu Usman. Abin da zan iya faɗi a nan shine zan iya faɗin magana daga ɗaya zuwa biyu zuwa uku akan ƙaryan da mata suke yi wanda bai da amfani. Na farko, ƙawa za ta kasance, mace za ta kasance ita kullum burinta ta ga ta fi wata. Wannan burinta za ta kasance ta ga wannan ta wuce kowacce. Dalilin da ya sa kuwa shi saboda ƙaryace-ƙaryace da yayi yawa a wannan zamani. Zamani ya riga ya canza, lokaci ne na ƙarya daga maza har mata, ba matan aure ba, ba samarin ba, ba 'yan matan ba. Wannan za ta ga yaya za a yi ta wuce wannan, in ta ga wannan da mota, ita ma ya za a yi ta wuce ta. Mace za ta iya shiga cikin kowane hali don ta ga ta wuce wannan. To gaskiya wannan ba yi da amfani. Na farko. Na biyu kuma, mace idan ta je ta ga wannan ta fi ta sutura, mace za ta iya shiga kowane hali don ta ga ita ma ta wuce kowane irin yanayi. Abu na uku kuwa, maza su ma suna da ƙarya. Yau aka ce mace ba ta da kaza, ba ta da kwalitin da wannan yake so, ko kuma ba ta da sutura, ko kuma ba ta da wannan abu, za ka ga ita burinta yaya za a yi ta ga ta wuce wannan. To abin da nake so in jawo hankalin mata 'yan uwana shine a rayuwar duniya komai ana bin shi ne a sannu sannu. Duk abin da kai haƙuri a kai za ka cimma lamarinka. Ba dole sai kai ƙarya za a so ka ba. Ba dole sai mace ta yi ƙarya ta nuna ita wace ce ba za a so ta. Idan yarinya tana da structure ɗin da Allah ya bata, ta yi maintaining ɗin shi, ta yi haƙuri, za ta samu abin da take so. Da haka ne nake jan hankalin 'yan uwana mata akan su yi haƙuri, su kwantar da hankalinsu. Ba dole ba ne in wannan tana ɗaura zani kaza ki ce dole ke sai kin yi. Ba dole ba ne in wannan tana hawa mota kaza ki ce ke dole sai kin yi. Saboda me? Duk idan mace ta duba yatsunta ta san cewa ba ma duka ba ne suka taru suka zama iri ɗaya. Saboda haka dan Allah dan Annabi, shawarar da zan ba 'ya'ya mata 'yan uwana shine ki yi haƙuri, ki zauna inda Allah ya ajiye ki. Dan har da kika tsinci kanki, ki yi haƙuri akan shi. In Allah ya so ya yarda, Allah zai kai ki matsayin da baki taɓa tsammani da tunani ba.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Maryam Tsuwa Salisu Kosawa. Dalilin da yasa mata suke ƙarya shine, in fact dai zuciyoyinmu ne suka fi ƙarfinmu. Za ki ga na ga waya a hannun ƙawata, to dole ni ma sai na riƙe irin ta domin in burge ragowar mutane. Ko kuma na ga atamfa ko na ga takalmi ko mayafi, haka dai duk dai abubuwan ƙyale-ƙyale na rayuwa. To sai ki ga ƙarya ya fara shigowa ciki. Ko ki je ki hayi takalmi ko jaka ko mayafi, dan yanzu duka irin wannan abubuwan ana ba da hayan su. Ko yarinya ta ga gida, ta ga saurayi ya zo, sai kaga ta ce masa ai wannan shine gidanmu, dan ta burge shi. A misali bari in baku wani labari guda ɗaya. Akwai wata yarinya da ta zo wucewa ta wani gida, sai wani saurayi ya tsaida ita. Suka tsaya suka gaisa, sai tambaye ta ina ne gidanku, sai ta ce mishi ai ga gidanmu nan. To duk sanda zai zo gurin ta zai mata waya, sai ta zo wannan gidan ta same shi, su yi zancen sa ƙofar gida ya tashi ya fita. Haka haka dai abin ya ta tafiya.
To wata rana da zai zo sai bai kira ta a waya ba, sai ya zo. Yana zuwa sai ya kira yaro, sai ya ce, "Shiga dan Allah na gidan ka kira min wance." Sai yaron ya ce, "Ai ba nan ne gidansu ba." Sai ce, "To ina ne gidansu? Mu je ka raka ni." Suna zuwa, abin mamaki kawai sai suka same ta a zaune tana soya dankali da awara, ashe ita yarinya abin da take sayarwa kenan. Tana ɗago kai ta kalle shi kawai abin sai ya bata kunya, ta tashi da gudu ta shiga gidansu. Tana shiga gidansu shi kuma kawai ya tsaya yana mamaki. To yanzu me abin burgewa ana? Ni dai a misali shawarar da zan bawo shine, dan Allah mu tsaya iya matsayinmu. Idan baki da abu, kar ki nuna cewa kina da shi. Idan ma ƙaryan ya zama miki dole sai kin yi, to ki san irin wanda zaki yi. Ki san in kin yi ƙarya kaza za a kama ki. To sai ki dinga ragewa, sai ki dinga ragewa. A haka sai ki ga Allah ya taimake ki kin daina. Domin Hausawa sun ce ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma duk nisan jifa ƙasa zai faɗo. Dan Allah shawara na a gare mu, dan Allah mu rage ƙarya, domin ba abu ne mai kyau ba.
Barkamu dawowa cikin wannan shiri namu mai suna Mata a Gari. Ina fatan mun ji ra'ayoyin mutane akan ƙarerrakin mata da suke yi. Ubangiji Allah dai ya ba mu ikon gyarawa gabaki ɗaya. Duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Mata a Gari, wanda ni Hannatu Bashir nake gabatar da shi, nake cewa ku kasance tare da mu a wani mako na gaba.
Ne ku mata, shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare ku gan shi mata. Ki zauna ta zauna ku yo zaman ku mata.
Domin ku kallon shirin gana ku ne mata.
Da ke da ita har da ku da su dukan ku mata.
Ban ware ko guda ciki bakin ji 'yar uwata.
Kanwa garan da yaya kai har da matata.
Kowa da kowa cikin ku har kakata.
Kira nake da murya gare ku duka mata.
Birni da ƙauye ga shiri na ku mata.
Mata a dangare gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare shiri na mata.
Shiri na mata a dangare.
Hayya mata, wannan shiri naku ne, an kirkire shi domin amfaninku. Ku garzayo mata, ku zauna ku kalle shi, za ku amfana.